Yau amma yau sai aka wayi gari kowa, eh to halal ne, eh to ina aya? Ga aya. Ina hadisi? Ga hadisi. Hadisin ma tukunna waye inganta shi? Kada duk zamani ne kai mu ake ta wannan abubuwan, amma da magabata ina ruwansu? Da an ce kaza da kyau, kaza ba kyau, magana ta wuce. Eh, malam Pakistan ne yake ba mu labari wata rana, shugaban Izala na Kano ko, ya ce wata rana ya zo ya yi wa'azi. Da ya wa'azi, to sai wani daga cikin irin wayannan mutanen da ake faɗa sai ce, "Malam, ina aya, ina nasi?" Sai ce, "Ka yadda man, tunda na gaya ma ni ka yadda abin da na gaya ma gaskiya ne, tunda ka yadda ka yi itikadin ni malami ne." Sai ce, "A ai sai an kama nasi." Shikenan sai to tsaya, sai shiga gida, sai ya ɗauko Alfiya, Alfiya ibn Malik fa, sai ya zo da ita. Ina ba to gashi, qala Muhammadun huwa ibn Maliki Ahmadu rabbillah khaira maliki. Yana duba sai ce, "A Allahu akbar, na yadda." Kaji wai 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 Alfiya ce ta zo na matsayin nasi. To mutanen da suke irin wannan, sannan ka ce wai kai kullun rigima kake sai an kama nasi. Saboda yanzu shi watakila shi wannan mai cewa an kama nasin, ai tana an ce kala Muhammadu, ko ba gane ba, sai ɗauka annabi Muhammad ake nufi, bai san Muhammadu mai alif dan Maliku ake magana ba. To Allah kai mana magani. Saboda haka wannan shine akwai, wato wannan shine tadarrufin da mutanen mu suke yi. Yawwa, amma mutanen mu na baya za ga ba ruwansu da wannan abin. Kafin ma a kai wannan ɓangaren, sai mutum ya koshi da sanin fiqihun sosai, ya san abubuwa yadda ya kamata. To sannan kuma daga baya sai a koma adilla. Ko ai mun san dai da ake karanta usul fiqi a zaure, za ga an zo an fara karanta maka irin wato littafin nan ko Waraqatu, an gane? Za ga wanda ya fara karanta Waraqatu, in ka duba za ga a fiqihun, a karatun sa na fiqihu ya fara nisa, wata ya wuce Askari, ya je a karar Masaliki, sai a ɗauko wannan littafin a fara karantawa. Nan kuma a cikin hadisi shi ma ana karantawa, an fara karanta Muwadda, an karanta haka, za ka ga a hankali a hankali. To sannan sai a zo wannan ɓangaren. To amma mu yanzu muka waye gari wai yau ba karanta kawai ba, amma rigima kake yi, hadisi kaza, hadisin ma bai inganta ba, hadisin ma kaza kaza da sauransu. Allah ka mana magani. To ya ce bal wayu, domin shi bar dai shi wahayi yaskutu an ashiya'a, yakan yi shiru ga barin wasu abubuwa, wala budda albattata min halliha, ba makawa sai an warware wannan abin da wato nasi ya shiru akan nasa. Sai ce wa min amsalati zalika mas'alatul auli. Dama nan mun faɗi ta barana ce ko? To wannan da baki muku, amma ga ta a karanci. Daga misalin wannan, misalin auli. Faka ma qala fardiyun, musamman irin yadda malaman gado, malaman ilimin gado suka faɗa, anna awwala aulin, cewa farkon auli da aka fara yi. Me auli? Ƙarin ruwa. Ko shi da fasara kai tsaye, auli shine ƙarin ruwa. Eh, lemo ne aka kawo, an gane, tsimi ne ko kuma lemo aka kawo za a sha. Sai a ga an ce kowa za a zuba masa kofi ɗaya a nan wajen, to ba zai yi ba, wani ba zai samu ba. Sai to a ebo ruwa man a ƙara shi, ko ba haka ba, yadda kowa zai samu. Yawwa, kaga aka dan sa aka dan ƙara ruwa, kowa zai samu. Ko mu kyala malaman Zamzam ne aka zo da shi, ko ba haka ba? Ai kaga shi ne katba wata magana ko Zamzam ne aka zo da shi. Da aka zo Zamzam ɗin nan, sai aka ce to yanzu nan an ce kowa za a bashi ya sha, zai zama to ba kowa zai samu ba. To a ebo ruwa a ƙara, in aka ƙara ruwan a ciki, shikenan sai kowa ya samu, ya zama ya samu. To wannan ƙarin da aka shine auli. An fahimta? Yawa, yanzu kamar gado ne a ce an zo za a raba, ya gagara a raba saboda ya zama can kace kare tsakanin masu gadon. To ya za a yi? To sai a zo a idan da kamar na kiya iki ko gumba aka yi ta manya-manya, to yanzu sai a haɗe ta, sai a sake wato takaita girman gumbar ko kuma ita wannan nakiyas, an gane, yadda kowa zai samu. To wannan shine ma'anar auli. To me ya faru? A awwalu aulin, wato farkon auli, nazala fi zamani Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ya faru a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya yarda shi. Me ya faru? Matat imra'atun, wata mata ce ta rasu, wa tarakat zawjaha, ta bar mijinta. Wato yadda malamin san da yake mana, Allah ya masa rahama, da an tashi lissafin gado ana fara faɗan wanda ya rasu, to sai a ce yana da kaza, ko ba gane ba? Saboda me? Saboda kai saurin riƙe irin wayannan abubuwan. Yanzu misali, mace ta mutu ta bar mijinta, me take da shi? Eh, isa wani ban faɗi kaka damu. Tana da
Mace ta mutu ta bar mijinta.
Eh, A to ina zuwa, ita ce ta mutu ta ban mijin, nawa yake da shi?
A shi nisfi yake da shi.
Nisbi ko? Yawwa, in ba kowa kenan ko? Inda kowa ba. To shi kenan, yanzu ba kowa. Ta mutu ta bar mijinta mai neman me? Masha Allah. Tana ne mijin yana neman nisfi. Wa uku ta da ƴaƴanta guda, da ƴan uwanta guda biyu. Su kuma me suke nema? Sulusani. Haka ne? To, bari mu ji a gurguje. A wayanda muka karatun gado da su, an sani cewar akwai masail ko na gado wanda ake musu auli da wayanda ba a yi musu auli. Su wayanda ake musu auli guda uku ne ko? Akwai wato a gidan shida, haka ne? Akwai ake mata auli har gida huɗu, ko ta zama bakwai, ko ta zama takwas, ko ta zama tara, ko ta zama 10, shikenan an kare aulinta. Sada akwai gidan 12, ita ma ana mata auli a ita kuma hawa hawa ne. Daga 12n nan sai ta koma 13, daga 13 sai ta koma 15, ba 14 ba, daga 15 sai ta koma 17, to aulinta ya kare. An gane? Sai kuma gidan 24, ita kuma ita ma ana mata auli a ta koma wato 27 ko? To wannan aulin, to auli na farko a nan, tunda an ce yanzu miji ina neman nisifi, kaga nisifin nan za a same shi a shida, haka ne? Nawa ne nisifin shida? Uku. Sannan ‘yan uwa mata guda biyu suna neman sulusani, sulusani nan za a same shi a shida. Nawa ne sulusani a shida? Hudu. An gane ko? To yanzu idan ka ɗauki uku a cikin shida, ya ba sulusani? Idan ka ɗauki huɗu.